وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da farko muna gode ma Allah madaukakin sarki da ya azurta mu. Kai, ku bar ni kawai. Da ya azurta mu kuma ya datar da mu muka cika alkawari a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin Kwangila a nan cikin garin Niger. Mina. Oh, Mina daban, Neja daban?
Neja Mina ko Mina Neja.
To, Mina Neja, wanda ya daidai da lissafi na kalandar musulunci 8 ga watan 5, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina 1442. Ya yi daidai da lissafin 'yan albashi 23 ga watan 12 miladiya 2020 ko? Muna roƙon Allah ya sa mu dace. Na gaba kuma muna addu'a da fatan alkhairi wa ɗaya daga cikin manyan malamanmu na shugaban majalisar malamai na jarabawan da ya same shi na gobara. Muna addu'a Allah ya mayar masa da alkhairi kuma Allah ya sa mu dace. A cikin kwanaki biyu mun tattauna abubuwa da yawa, musamman akan abin da ya shafi matsaloli na ɓangaren maza. Akwai cututtuka da yawa da ba mu ambace su ba kuma suna nan a tsakaninmu kuma suna damun al'umma, musamman akan abin da ya shafi cuta na jiki da kuma wasu cututtukan da ba su alaƙa da cuta na jiki, amma cuta ce da take alaƙa da wata fitina da ibtila'in da Allah ya jarbi ɗan adam, musamman kamar cututtuka irin na su al'ainu, kambun baka, da irin su cuta na alhasad, cutar hasada, da kuma irin cuta na mas, shafan aljani, da kuma cuta na asihir, shine a yi amfani da aljani ya cuce ka, ya hana ka abubuwa wanda za ka yi na gudanar da rayuwa. Babban malami Wahid Abdulsalam Bali ya yi magana dogo da shi da Allamatul Jazira bin Baz, sun yi dogon magana dangane da jawo hankalin mutane guda biyu, raƙi mu'alij, wanda yake karanta ƙur'ani wa mutum don ya samu lafiya, da kuma wanda yake ɗaukan magani ya ba wa marar lafiya don Allah ya warkar da shi. Sun ba su shawarwari masu yawa, suka ce duk mutumin da yake hulɗa na abin da ya shafi jinya, wajibi ne ya san cewa akwai amana da hakkin da Allah ya ɗora masa. Ya zamto manufan zan yi ne don Allah, don in taimaki al'umma, ba don in taimaki kaina in samu abin da zan biya buƙatar kaina ba. Sannan na biyu kuma su fahimci cewa asalin manufar da'awa akan tibbu ko buɗe shagunguna akan magani ba komai ba ne illa cire al'umma daga halin ƙaƙanikayi, daga hannun bokaye da 'yan damfara da kuma asibitoci na ƙarya ko asibitocin da suka kasa dacewa da warkar da lalura na marar lafiya. Yanzu misali, akwai mutumin da musulmi ne, haka kawai zai ji idansa na ciwo, yana zuwa asibiti sai likita ya auna idon, sai ce ai wannan idon abin da yake damunka wata ciwo ne ana ce mata glaucoma, so da haka wannan ciwon idon kan bai da magani, kuma ka makance ko makancewa za ka yi, kai haƙuri ka jira lokaci. To kaga wannan ba kowane mutum ne yake da haƙuri da juriyar da zai iya karɓan wannan maganan ba. Amma asibiti na Annabi Muhammad, Annabi sai kwantarwa mana da hankali, Cikin hadisi sahihi da isnadi mai kyau, ya ce ku nemi magani ya ku bayan Allah, ku sani babu wata cutar da Allah ya saukar sai da ya saukar mata da magani. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba. To Allah ya sa muna daga cikin waɗanda suka sani. Sai aka samu wasu ba ma musulmai ba ne, sun shiga cikin bincike na magunguna da itatuwa na musulunci, irin su Professor Az, sunansa Az, AXE, matashi ne a cikin manyan profesoshi na duniya, tunda har yanzu Professor Az bai kai shekara 50 ba. Ya ce ya yi bincike a cikin itatuwa na musulunci, mana itatuwa waɗanda suka fito daga ƙasashen Gabas ta Tsakiya. Ya ce ya yi bincike a kan cutar glaucoma kuma ya sama mata magani. Aka samu irinsu Elizabeth Renta, pro ce, ba musulma ba ce, ta ce tana ƙalubalantar duk wasu masu magani ɓangaren bincike na kimiyya. Duk wanda ya ce cutar ƙanjamau ba ta da magani, ta ce ya yi haƙuri, bincikensa ne bai kai wajen ba. Ta ce ta yi amfani da man habbatu sauda a wata 6 ta warkar da mutumin da yake da cutar ƙanjamau. To kun ga mu sai mu ɗauka a nan maganan da ta faɗa ya gaskata maganan Annabi Muhammad, cewa babu cutar da bata da magani in dai Allah ne ya saukar da cutar. To irin waɗannan su ne a ƙasashe irin Sudan, irin Jazair, irin wani ɓangaren Yemen, irin su Pakistan, irin su ƙasashe waɗanda suke iyaka da ƙasashen Chechnya na musulman nan, sai su dinga buɗe markaz wanda ake mutane ne suke bincike akan itatuwa na musulunci don su warkar da al'ummansu akan cutar da yake damunsu. To sai ya zama kan cewa ci gaban da ake buƙata ci gaba ne na kullum ana bincike, ana faɗaɗa binciken. Idan an ji cuta kaza sai a ce me maganinta, in an ji cuta kaza sai a ce me maganinta. Ba mu taƙaita tunaninmu da fahimtarmu akan magani uku ba: maganin basir, maganin sanyi, maganin ƙarfin maza. Kar tunanin ya taƙaita akan waɗannan, a faɗaɗa tunanin. In mace ce sai ta fake da sunan maganin musulunci, ta ce tana ba da maganin ni'ima, maganin girman nono, maganin kaza, fitsara da rashin kunya da rashin mutunci. To duk waɗannan yana da kyau a ce masu magunguna na musulunci ba wannan ne tunaninsu ba. Kuma abin takaici, abin ɓacin rai, sai ka ga mutum musulmi yana harkan magani, amma in ka shiga cikin shagonsa sai ka ga hotunan da bai dace a gani ba. Wannan akwai jihohin da na sani a Najeriya, masallatayyan juma'ansu suna da shaguna. Wallahi in ka shiga cikin shagon sai ka tadda hoton da bai kamata a ce an gan shi a cikin wannan wajen ba. Shi yasa likitoci in suna kalubalantar masu magani, kai a matsayinka na musulmi in ka ce za ka kare su, sai ka zo ma ba za ka kare ba. Wani likita a Abuja, ina Manara TV, ya taɓa tsare ni, ya ce, "Malam, kuna ta kare magungunan nan da nassin Ƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ingantattun fatawoyi, amma ku sani waɗanda kuke magana akan magunguna fa, su masu sai da maganin fa ba maganin musulunci suke sayarwa ba." Sai na ce, "Me yasa kace ba maganin musulunci ba?" Ya ce, "Domin a Abuja a shago kaza, a anguwa kaza, na shiga shago an rubuta Islamic chemist, amma na ga namiji tsirara, na ga hoton mace tsirara, na ga kaza, na ga kaza, na ga kaza." Waɗannan muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mana ƙarshensa, kuma Allah ya ba da mafita yadda al'umma za su gane mu ɗauki hanyar da za mu taimaki ‘yan uwanmu. Sannan na uku, likitoci na addini ba za su taɓa cin nasara da ci gaba ba har sai sun cire abin da yake cikin likitoci na asibiti, shine hasada da raini da gaggawa.
Idan hasada tana zuciyarmu, ba za mu yi taimakon al'umma ba. Idan gaggawa da son kuɗi yana zuciyarmu, to duk wanda ya zo, duk abin da yake hannu za mu ba shi ne don mu karɓa kuɗinsa. To nan ma ba za a ci nasara ba. Shekara guda ko shekara 3 mutum yake, wallahi yake karewa. Duk mutumin da ya cuci mara lafiya da sunan magani, wallahi ko ka samu kuɗin ka ba da shekaru, sai mutum ya kare. To muna addu'a ma kanmu da sauran 'yan uwanmu, Allah ya ganar da su kuma Allah ya sa mu dace. Sannan akwai cututtuka waɗanda har a yanzu likitocin asibiti suna kai kawo akan maganinsu, mana suna ɗora mutane ne kawai, amma ba wai suna tunanin ɗora su akan za su warke ba. Misali kamar ciwon diabetes, amradis sukkar, kamar ciwo na prostate enlargement, kamar ciwo na hawan jini, shi ma har yanzu dai ana kai kawo, kamar ciwo na kansa, shi ma har yanzu ana kai kawo. Amma duk waɗannan itato magunguna cututtuka, an samu likitoci da suka yi bincike, wasu ƙanne ne da magabata suka ba su akan ilimi, wasu kuma manyan malamai ne, duka sun yi mana rubutu akan itatuwa waɗanda za su warkar mana da waɗannan cututtuka ƙarƙashin fahimta na mutanen kirki. Shi yasa dama aka ce magani kashi biyu ne, akwai nassi, akwai tajruba. Nassi shine wanda ya fito daga harshen Annabi Muhammad. Tajruba kuma shine wanda wani mutumin kirki ya yi bincike kuma aka dace, wanda babu ƙazanta, ba najasa, ba haramu. Mu ɗauki cuta na abin da ya shafi cuta na glaucoma. Wasu manyan malamai ne suka yi rubutu kuma suka yi bincike a kai. In ka ɗauko babban malami Abu Marwan, ina yawan kafa hujja da Abu Marwan al-Andalusi domin malami ne da ya fice. Yadda Imam al-Bukhari yake a cikin manyan malaman hadisi, to haka Abu Marwan al-Andalusi Allah ya albarkaci rayuwarsa a cikin sa'o'insa na zamaninsa a magunguna na addini. Ya ce daga cikin bincike da aka yi shine ana amfani da wasu magunguna dangane da warkar da wannan cuta ta glaucoma. Magani na farko shine hadisin Annabi Muhammad, wanda manzon Allah ya ambaci wata itaciya, ya ce shifa'un min kulli da'in illa sam, was-sam huwa al-maut. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan itaciya babu cutar da bata warkarwa sai cuta guda biyu, shine mutuwa da tsufa. Yace binciken da aka yi akan wannan itaciya shine manta tana da manya-manyan sinadarai da suke amfani a jikin ɗan adam. Akwai sinadari na antivirus, akwai sinadari na antiviral, akwai sinadari na antioxidant, akwai sinadari na anti-inflammation, akwai sinadari wanda yake boosting na immunity, akwai sinadarin da yake faɗa da ƙwayoyin cutar da suke cikin jini, akwai sinadarin da yake tace cutar da take cikin jikin mutum, akwai sinadarin da yake faɗa yake magance duk wani cuta ko wani rauni ko wani zafi ko wani buguwa wanda yake cikin jikin mutum. Akwai sinadari wanda yake taimaka ma garkuwan jikin ɗan adam. Ya ce to wannan itaciya ta habbatu sauda, binciken da suka yi na manyan sinadaran da suke cikin man, ya ce tana da tasiri wajen duk mutumin da yake fama da matsala na cutar glaucoma, in ya kiyaye doka na abin da zai ci ya kuma bi doka na shan maganin, shine samu cokali ɗaya da safe. Idan ya sha alariq kafin ya karya, kar ya ci komai sai bayan awa, kuma kar ya saba lokaci. Idan misalin ya sha ƙarfe 6 na safe, 7, 8, 9, 10, 11, ƙarfe 1, ƙarfe 2, ƙarfe 3, ƙarfe 4, ƙarfe 5, ƙarfe 6, awa nawa kenan? Ha? Awa nawa? To sai ka sha daidai wannan ƙarfe 6. In ka sha da minti 1, to kar ka wuce minti 1 kai. Ya ce ana shan wannan maganin har tsawon wata 6.
Sannan Sheikh Ibrahim al-Musa shi kuma aka samu a cikin bincikensa ya yi wani magani ana ce masa ma'ul ayin. Daga cikin makawanan na maganin akwai abubuwa guda biyar. Akwai za'afaran al-asbahani. Duk mutumin da yake da matsalar ido, in zai ɗauki magani guda biyu, ko ya ɗauki za'afaran al-asbahani ko ya ɗauki usfur bi ainun, usfur, usfur, ainun, sadun, fa'un, ra, usfur. Wato shi usfur suna ce masa saffron flower. In aka sami usfur cokali ɗaya aka tafasa shi, idan mutumin da yake da matsala na ido ko yake da matsala na hakiya ko yake da matsala na amosanin ido, idan zai dinga ɗaukan usfur yana sha, tururin yana bugun idon, ya ɗauki ruwan yana ɗigawa a cikin idon, suka ce tsakanin sati 3 zuwa wata guda duk matsalar da ke idansa sai ya ga canji da izinin Allah. Shi kuma za'afaran al-asbahani, in mutum yana shansa, ko kana da matsalan ƙarancin gani a nesa, ko kana da matsalan gani a kusa sai ka matso, ko ƙaiƙayin ido ko ruwan ido, in kana tafasa za'afaran al-asbahani kana sha, yana da tasiri akan maganin ido. Da waɗannan magani guda biyu, da usfur da za'afaran al-asbahani, suna da tasiri akan ido. Shi yasa ƙasashen da suka ci gaba, usfur ana sanya shi a duk shayin da mutum zai sha na safe ko na dare, saboda yana ƙara lafiyar ido, yana ƙara ƙarfin ido. To Sheikh Ibrahim al-Musa sai aka samu a cikin maganinsa na ma'ul ain sai amfani da wasu makawanat, sai samo za'afran al-asbahani, sai samo ma'u wardi, sai samo ma'u zamzam, sai samo kuma mene usfur, sai samo kuma mene za'afran al-asbahani, sai samo kuma mene mix abyad. Waɗannan su ya haɗa suka zama ma'ul ain. Shine maganin da a yanzu idan mutum zai ɗiga ma idansa, ka ba da minti 2 zuwa minti 15, duk lalurar da yake cikin idan mutum da ikon Allah sai kaga canji. Shine maganin da zaka sa wa mai sanya gilas ya ce ya cire gilas ɗin yana gani. Shine aka ce to idan mai glaucoma ya sha man habba da safe ya sha da yamma, to ana buƙatar ya dinga ɗiga ma'ul ain na Sheikh Ibrahim al-Musa. Aka ce domin shi yana da tasiri, yana rage freja na glaucoma, kuma yana rage icin ƙaiƙayi na idon. Kuma duk mutumin da yake ganin hazo-hazo, yana-yana, to ma'ul ain na Sheikh Ibrahim al-Musa ta'athir jiddan da izinin Allah. To sai na biyu, bayan mai glaucoma ya amfani da man habba, amma man habba wace habba ce tafi kyau ya fi dacewa a yi amfani da ita akan matsala ta glaucoma? 'Yan kasuwa da masu magani kowa yana kawo maganinsa, amma cikin mai habbata sauda wanda aka aminta da su guda biyu ne. Guda ɗaya shine na Sheikh Ibrahim al-Musa, Habashiya ce. Guda ɗaya ita ce ana ce mata al-mu'jiza. Ita kuma al-mu'jiza an samu jarabawa a yanzu ba a samun shigowa da ita Najeriya, ba wai ta ɓata ba ne, tana nan a ƙasan. Duk wanda ya je ƙasan Algeria za a same ta, sai dai 'yan kasuwa wasu sun canza wata kalan ba irin ta kuma yanzu suke kawo ba. To idan ba a same ta ba, da iya samun wata habba wanda ake ce mata kalamun rasul, ita ma tana da kyau. In ba a samu kalamun rasul ba, sai a je a nemo wanda yake kusa da kai na kamfanin Himani. Amma shi na kamfanin Himani, in so shi ne samu a samu 250 mil ɗinsa. To 250 mil ɗin nan mafi yawa ba a samun ana jabinta.
Kuma ko da an yi jabuntan ma, za ka iya ganewa daga kwalban. Amma sauran ƙananan ana samun jabu, ana iya mata package a yi kwali. To idan ka samu cokali ɗaya ka sha da safe, ka sha da yamma, ka samu ma'ul ain ka ɗiga, sai zama kuma babu ma'ul ain na Sheikh Ibrahim Musa. Don kana da ɗan uwa wanda yake tafiye-tafiye, ita za'afaran al-Asbahani kilo ɗinta yana da tsada, don sanin da na masa ma ya fi $100 kilo, ya kai dala ko 200 ko sama da haka. To shi in ka same shi kana sha a shayi, ko da idan ka lafiya kalau, za ka dinga ganin hawaye da kwantsa yana fita, musamman in ka sha ka kwanta a ranan, za ga idan da kwantsa yana fita. To kuma kar ku mance, shi mai glaucoma ana so wasu abubuwan da suka shafi protein ko abubuwan da suka shafi kitse ana so ya nisance su, kaman kifi, kaman jan nama, kaman soyayyen abu, duk ana so ya guje su shi mai issue na glaucoma. Idan yana ɗauka yana shan wannan habba da safe da yamma. To sai dai wasu daga ciki irin su Sheikh Muhammad Abduhu, shi kuma yana ganin cewa ko da mutum yana shan man habba babu laifi, zai iya samun zait jauzul hindi. Menene zait jauzul hindi? Shine aka ce shine man kwakwa. Man kwakwa daga cikin binciken da aka yi na kusa-kusa a kai tana da tasirai manya-manya guda huɗu a jikin ɗan adam. Daga cikin tasiri na farko shine mutumin da yake shanta tana taimaka masa wajen boosting na brain. Wasu suka ce tana sa sur'atul hibs, tana sa kwakwalwan ya zama saurin gane karatu. Suka ce kuma tana taimakawa ware jijiyoyi na ido. Shi yasa duk mace wanda take kitso da man kwakwa, take jika kanta da man kwakwa, masana ilimi ta harkar jinya wadda ya shafi man kwakwa amfaninta a kan ɗan adam suka ce zai wuya ta tsufa ba ta da ido. Haka duk namijin da yake ɗiban man kwakwa yake sanya shi har ya shiga cikin gashinsa, suka ce yana samun fa'ida biyu: amosani ba zai taɓa kan ba, kuma rikici na jijiyar ido ba zai same shi ba, kuma ƙaiƙayin kai da kunne ba zai same shi ba da izinin Allah. To amma man kwakwan wace iri ya kamata? Shin wanda mata suke matsewa shine zama man kwakwa? Aka ce ko a sami virgin coconut oil ko organic coconut oil, wanda aka cire shi da ABCD, ba aka cire shi da ka ba, shine wanda ya kasance ya fito daga kamfani, kana sa shi a baki zaka ji bai da nauyi, khafif ne. To suka ce shi ma mai glaucoma zai iya shan cokali ɗaya a wuni. In ya sha cokali ɗaya, yana shan habba da safe, habba da yamma, shi ma ana fata insha Allah ta'ala zai samu sauƙi. To akan ita habban, wasu kuma bincike aka yi, man habban tana da tasiri akan magani. Duk mutumin da yake samun man habbatu sauda cokali ɗaya ya zuba a cikin ruwan zafi, ya kawo madara ya sa ya sha, yana masa maganin ciwon zuciya, yana masa maganin hawan jini, yana masa maganin ciwon mara, yana masa maganin ɗaukewar sha'awa, sannan kuma yana ƙara masa lafiya a jiki. In kuma mutum ya ɗauki man habba shi kaɗai ya sha sau uku a wuni, suka ce ko da lafiyanka kalau, duk cutar da take damunka a jiki Allah yana ba ta nasara, tana baka magani da kariya, saboda faɗin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa waraka ce ga kowace cuta banda mutuwa da tsufa. Shi yasa ma aka ce mutum zai iya shanta a matsayin rigakafi. Aka ce sosai ma, da safe ka sha cokali ɗaya, ka ɗauki zuma cokali ɗaya ka sha, da yamma ka sha cokali ɗaya, Ka ɗauki zuma cokali ɗaya ka sha. To aka ce mai diabetes ya zai yi? Aka ce shi ma in yana shan cokali ɗaya, da diabetes ɗin da hawan jinin, a tsakanin wata zuwa sati 3 da ikon Allah yake samun sauƙi in zai bi ƙa'ida. To ita kuma Elizabeth Renter ba musulma ba ce. Ita kuma da ta zauna ta yi bincike, suka ɗauki man da tsaban suka shiga ciki cikin ɗakin bincike na kimiyya, da suka gano fa'idar da yake ciki, sai ta fito sai ta wurga akan yanan gizo, sai ta ce, "Black seed oil cure for HIV." Ta ce man habbatu sauda yana warkar da cutar HIV. Mun taɓa hira da wani ya yi mamaki, sai aka ce to ai ta sa wannan magana ma sama da shekara tun 2005 ta sa, tun a 15 November 2015 ta sa. Elizabeth Renter ta ce ta samu mutum ɗaya yana da cutar HIV. Ta ce ta dinga ɗaukar man habatu sauda tana ba shi 10 mil. Me 10 mil? Babban cokali ɗaya. Ta ce tana ba shi 2 times daily, tana ba shi sau biyu, da safe da yamma. Ta ce ta ba shi akan 6 month therapy, mana ta ba shi wata 6 na jinya. Ta ce after 6 month therapy there is no any detectable HIV virus in his body. Tsakanin wannan wata 6 ta zo ta yi bincike, ta ce babu wani alamar ƙwayar cutar HIV a jikinsa. Ta ce after 2 years therapy the HIV virus has gone. Bayan wata 24 an samu ƙwayar cutar ma Allah ya gudanar da ita, ta tafi. To kun ga wannan, mu abin da za mu ce, Ubangiji subhanahu wata'ala zai iya warkar da al'ummansa ta hannun ko wanda ba musulmi ba. Sannan kuma karɓan gaskiya da karɓan magani a shari'ar musulunci a hannun musulmi da wanda ba musulmi ba, da mutumin kirki da mutumin banza, in dai bai ci karo da shari'a da aƙida ba, ya halatta mutum ya karɓa ya amfani da shi. Shi kuma Professor Robin Wood ya ce yana da marar lafiya da take fama da cutar kansar nono. Ya ce har ma sun ba ta shawara, suna ganin kawai yanke nonon za a yi. Sai mijinta ya ba ta shawari, ya ce su yi haƙuri su tafi su nemi magani na musulunci. Bayan ta je umra ta roƙi Allah bisa damuwoyinta, sai ta dawo ta samu garin habbatu sauda, sai ta haɗa shi da zuma. Kullum sai ta ɗauki cokali ɗaya kafin ta karya ta sha. Bayan ta ɗauki cokali ɗaya ta sha, kuma sai ta ɗauki tafannuwa dunkule ɗaya, sai ta ɓare, sai ta haɗiya yadda ake haɗiyan ƙwaya. Sai da ta yi wata 6 zuwa wata 3 tana yi. Shi ma ya ce a tsakanin waɗannan watannin an nemi cutar kansar nono da gurbin rauni da gyamban, Allah ya tafiyar da shi, an warke, ya warke. Shi yasa in ka sa akan Google, ka sa "black seed powder and honey for cancer", suka ce hatta brain tumor, hatta prostate cancer wanda ɗa namiji yake samun matsalarsa, in za ka dinga shan man garin habbatus sauda da zuma kana haɗiyan tafannuwa, suka ce da izinin Allah ko ya kama ka ko yana son ya kama ka, a tsakanin lokacin da kake sha, in ka bi ka'idan kiyaye ciye-ciyen wasu abubuwa, Allah Maɗaukakin sarki zai warkar da kai. To sai kuma wasu suna ganin cewa shin habbatu saudan nan me fa'idan ita garinta ko tsabarta shanuz nata? Ibn Baiba ya ce in ka samu tsabar habba ka zuba shi a hannunka, ka zuba a bakinka, ka tauna, bayan ka tauna, lokacin da kake taunawa in habban mai kyau ne zaka ji kamar kana tauna 'ya'yan barkono ne.
To idan ka tauna, ka gama taunawa, sai ka daure ka haɗiye. In ka daure ka haɗiye, ka yi haƙuri, bayan minti 30 ko 15 ka samu ruwan ɗumi wanda babu Lipton, babu komai a ciki, sai ka ɗauka ka ambaci sunan Allah, sai ka sha. To wannan za ka sha mamaki game da mutumin da yake da tumbi bai da ko sisi. Gara ma kana da tumbi kana da kuɗi da ɗan sauƙi, amma wani ba kuɗi, kaga ya zama masa kaya. To wanda yake da tumbi, ko yana zuwa bayan gida yana shan wahala, ko yana fitsari yana jin zafi, ko yana zargin al'aurarsa na kankancewa, ko duk fitsarin da zai sai ya yi yunƙuri wani abu ya fito, suka ce to in yi sati 2 yana yi, na farkon akwai guba ko cuta a cikin, ko tsutsa cikin mutum yake da shi, inda zai dinga tauna habba yana sha, zai dinga bayan gida ne baki. Kuma ko mace ce take da matsala na rikicin al'ada, ko fibroid ya mata katutu a ciki, ko ovarian ya dame ta, kar ta wahalar da kanta, ta samu ga tsaban habba kawai ta dinga sawa a bakinta ta tauna da safe kafin ta karya. In ta ci ta daure, bai da daɗi kan, kar ta sha ruwa, ta samu minti 30 ko minti 15 sai ta sha ruwan zafi. To wannan aka ce da izinin Allah duk cutar da yake cikin mutum, suka ce hatta sihirin ma'qul, ko da wani sihiri ne ma aka ciyar da kai baka sani ba, suka ce tsakanin sati 2 zuwa wata guda insha Allahu ta'ala sai kaga canji. An ƙara bincike akan habba, albarkarta da tasirinta. In ana zuba ta a cikin ɗaki ana hayaƙi, ai bakhur nata, aka ce sammahatul ghariba. Akwai mutumin da yana cikin gida zai dinga jin sauti, yana kwance a ɗaki sai ji kaman kare, kaman mage, kaman ihu, kaman ana gudu. Shine Larabawa na likitancin musulunci masu ilaji suke cewa sammahatul ghariba, jin wasu maganganu baƙi, abin da baka saba ji ba. Aka ce to idan mutum yana hayaƙin habba, tun daga maciji har kunama har shedan, Allah yana fitar da shi, saboda faɗin Annabi Muhammad, shifa'un min kulli da'in illa sa. To waɗancan maganganu da muka yi na su HIV, su kansa, in an samu wani daƙiƙi jahilin da bai san addini ba, sai ce ya abin da likita bai tabbatar ba, da manzon Allah da likita waye gaba da wani? Ha? Manzon Allah, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyin yuha allamahu shadidul quwa. Shi yasa aka ce shi magani in mutum zai amfani ya sami yaƙini da ikhlasi ya dogara da Allah, Allah sai ya taimake shi. Wa man yatawakkal ala Allah wa man yattaqillaha yaj'al lahu wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Idan mutum ya samu garin habbatu sauda, amma shawara garin shine ka sayi tsaban ka nika da kanka. Sai ya samo gari na qustul hindil bahari. Kun san garin qustul hindil bahari? Ha? Shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce yana warkar da cututtuka guda bakwai. Malam, kuna da garin qustul hindil bahari? Ku ba mu garin qustul hindil bahari. Qustul hind, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce yana warkar da ciwo guda bakwai. Daga cikin ciwon da yake warkarwa shine aka ce yana da tasiri sosai da sosai akan cuta na ciwon hanta. Idan kana so sai ka rubuta akan intanet, sai ka sa benefit of costus powder. Ya spelling nasa yake? Costus, Costus. Costus, sai ka sa powder, POWER.
Ha? Powder. Haka ne ko? Ashe zan ci jarabawa. Costus powder. Da Larabci ana ce masa mene? Ustal Hind. Wannan shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na warkar da cuta guda bakwai. Wannan shine Qustul Hindi al-Bahri. Malamai suka ce duk wanda ya ɗauki wannan yana sha, ko lafiyanka kalau, suka ce in kana neman magani mafi girma na ɓata cutar sihiri, ka wuce wajen. Akwai mutumin da shi haka kawai yana samun matsala na ɗaukewan sha'awa. Suka ce duk wanda zai samu garin fasul hindil bahari a ruwa kawai, ka sha shi a ruwa, ka samu kaman ƙaramin cokali. Akwai roba ruwa nan? Roba na ruwa muna da shi a mota ai. Ruwa, table water. Akwai table water? Shehi atai. Idan ka sami garin Qustul Hindal Bahari ka zuba shi a cikin ruwa, suka je na farko, in kana da cuta na amradul qula wal qabd, ciwon hanta da koda, ana samun waraka da izinin Allah. Na biyu, yana da tasiri akan abin da ya shafi macen da take fama da irqun nisa, fibroid ya kawo mata zuban jini, ovarian ya kawo mata zuban jini, infection ya kawo mata zuban jini, ta dinga shan Qustul Hindul Bahari, duk cutar da yake maranta da mahaifarta sai ta ga sauƙi da izinin Allah. Da'afur jins inda rijal, namijin da yake da ɗaukewar sha'awa, sai suka yi jam'in cutar, suka ce ba a kira sunan cutar, duk cutar da ya amsa sunan rauni na ɗaukewar sha'awa, Qustul Hindi yana iya warkar da shi da izinin Allah. Cikakke ne ko ɗurawa kai? A'a, za mu yi amfani da mai kyau sabo. Akwai a mota, akwai a mota mala. Ina ma Rabiu Gombe? Ina ma Rabiu Gombe? Akwai a cikin mota. To sai aka ce shi kawai a ruwa ake so mutum ya sa. In ka sa, sai ka bar shi na wani kankanin lokaci. Suka ce duk wanda zai dinga shan Qastul Hindi, da lafiya ba lafiya, insha Allahu ta'ala a tsakanin sati 1 zuwa sati 2 sai ya ji abin da jikinsa ya canza. An ba mu wani dattijo Qustul Hindi, akan me aka ba shi shi? A wani gari ana ce magarin Yamai. Muna hira da shi, yace shi a rayuwarsa ya daɗe bai ji magani wanda Allah ya sa albarka ya warkar masa da cutan da ya wuce shekara 20 a jikinsa bai san yana da shi ba sai yanzu. Ya ce wata rana ne ya je wani anguwa, sai ya samu wani malami yana wa'azi da wani yare ana ce mai yaren Zabarmanci, yana karanta hadithin Annabi Muhammad akan garin Qassul Hindi. Ya ce sai ya ce a nemo masa. Kun san su mutanen Nijar duk waɗannan magungunan suna da shi a shagunansu saboda suna iyaka da Algeria. Ya ce da aka kawo masa, a ruwa kawai ya sa yake sha. Ya ce shi da ya yi tunanin ma maganan haihuwa da aure ya daina yi. Ya ce bai yi wata ba, duk abin da ya sani a jikinsa na jinya sai da Allah ya yi masa shi. Amma a farko wani lokaci zai iya sa mutum gudawa, zai sa mutum yawan fitsari. Kuma daga cikin amfaninsa shine yana da tasiri akan amradut tanaffus. Duk mutumin da yake da asma, in yana yawan shan wannan, Cikin ƙanƙanin lokaci. Kuma ilaj wiqaya li amrad sartan, hatta sartan al-fam, cutar kansa da kansan baki, yana dariya jini na fita, qasl hindal bahari yana magani. Qasl hindal bahari yana maganin cuta na migraine. Hanyar da ake amfani da shi shine ko ka yi inhaling ko ka jika a ruwa ka sha. In kuma aka samu wani buguwa ko karayar da ya daɗe bai warke ba, aka ce sai a ɗebi garin qasl hindal bahari sai a haɗa shi da man zaitun ku shafa a wajen. Ko da mutumin da yake fama da ciwon ƙashi ya haɗa da garin qasl hindal bahari da shi, za ka ga canji da ikon Allah. To shine aka ce shi lafiyayye da wanda yake da lalura, menene hanyar da aka fi so a yi amfani da shi qasl hindi? Aka ce a ruwa ya fi amfani. Shi ma an taɓa shi? Ku kalla ku gani. Waye iya lissafi a nan? Wannan ya kai cikin cokalin ti? Ya kai? Ha? Ko ya fi? Zai kai? To ku kalla ku gani. Kuna gani? Sai ka yi haka, sai ka bashi. Muna hira da wani ana ce masa Hisham, mutumin kasan Yemen ne. Ya ce min wallahi al'azim, duk cikin gidan Saudiya ba wani mai kuɗi da mai mulki da ya sani a cikin gidansa a ƙarƙashin fulansa in zai kwanta yana da garin Qastul Hindul Bahari. Na ce me dalili? Ya ce saboda manzon Allah ya ce yana warkar da cuta guda bakwai. Bai san cutar da yake kwana da ita bai sani ba, sai Allah ya warkar da shi bai sani ba. Saboda fa'in tudi'uhu, ya ce to shi ya bi annabi tuntuni ya shirya. Kun ga yadda ya canza ko? Bari in sha muku. Liman sha muku? Ha? A kawo kofi in sha muku. Masallacin nan ba kofi. Tai wannan in ka samu garin qusul hindi haka, sai ka samu garin habbatus sauda, sai ka samu kamansa, sai ka samu garin ganyen magarya. Amma ganyen magarya sai ka tankaɗe shi, ka busar da shi a inuwa, ka tankaɗe, ka niƙa, sai ka samu shi ma kamar nan. Sai ka samu zuma lita guda, a lita 2, sai ka ɗebi wannan maganin cokali 6, habba cokali 6, ganyen magarya cokali 6, sai ka gauraya shi a cikin wannan lita 2. Afwan, lita 1 nake son ce, lita 1, sai ka gauraya. Kana gauraya shi shikenan ka samu ma'ajumul qustul hindil bahari li'ilaj sihir wa atharahu. Shine suke kawo shi daga can Jazair, suna sa shi a cikin kwalba. Kwalban ba ya wuce 250 gram ɗinsa. A kuɗin Najeriya akalla ko ba ka so ya kasa ya naira 5,000. To wannan ana so ka ɗauki cokali ɗaya ka sha da safe, ka ɗauki cokali ɗaya da yamma ka sha. Wannan sai ka bar ma Allah. Duk ciwon da kake tunani yana jikinka, da izinin Allah cikin ƙanƙanin lokaci ake sa ran zaka ji canji. Canji zai same ka ba tare da ka sani ba. Amma sai dai shi sharaɗinsa fa wannan, mace mai ciki ba ta sha, Mace mai shayarwa ba ta sha, don wannan qussul hindal bahari ciki in ya kai wata 6 zai iya taɓa shi. Haka mace mai shayarwa zai iya taɓa mata ruwan nono. Amma budurwa, bazaura, tsohuwa, yarinya, kowa zai iya sha. Wannan shine qussul hindi al-bahri. Sannan an gano yana maganin cutar diabetes, musamman wanda ya haɗu da cutar hawan jini. Sannan qussul hindi al-bahri, idan ka samu mutumin da yake fama da matsala na cutar masul jini ko cuta na ainu, in kai bakur nasa aka yi hayakinsa inda yake, ba a jikinsa ba a kansa ba, shi ma ka ce Allah da zai warke. Dr. Muzaffar ya ce shi kuma yana da fahimtar cewa mutumin da yake da tsananin basir wanda ya gallabe shi, ya ce zai iya jika wannan da madara ya sha sau 2 a wuni, kuma ya samu gaushi ya sa garin ya tsuguna a kai, hayakin ya dinga bugun inda yake masa ƙaiƙayi, ce shi ma ana samun waraka da izinin Allah. Akwai wani ganye ana ce masa kuzbara. Kuzbara yana da kyau sosai da sosai. Kofin guda ɗaya ne? Hmm? Ha? Wannan wani irin kofi ne? Daga ina aka zo da shi? Ɗan agaji akwai datti a cikinsa. Hmm? Aka samu MTY aka sani ya sha da shi. Wannan cuta na hepatitis B tana da hatsari sosai, kuma ita matsalar ta shiyare ne, ya kamata a kiyaye. Allah ya sa mu dace. Garin kuzbara yana da matuƙar muhimmanci sosai da sosai ga mutane guda biyu. Wasu suka ce akwai mazaje da ya kamata a ce sun yi amfani da kuzbara. Na farko ana samun garin kuzbara kamar cokali guda, sai a samu kuma kwai, sai a fasa, sai a haɗa kuzbara da kwai a gauraya, sai a samu man zaitun. Ina gani dai ƙarshe ba wanda zai sha, ni zan shanya maganin nan. Ha? Anya ahli sunna ne kuwa? Kowa ya daga hannu? Ba za ku ɗan fulako ba kamar yadda liman ya shiru yana so amma ya shiru. Wai a gure kawai in sha muku. Amma fa bai da daɗi. Ku bari in na sha zan gaya muku abin da na ji. Ha? Kuzbara, duk mutumin da ya samu garin kuzbara ya niƙa, ka samu cokali ɗaya na kuzbara, ka samu ɗanyen ƙwai ka haɗa ka soya. Amma an za ka soya, ka soya shi da man zaitun asliyan, banda goya, banda injin oil da man gyaɗa. In ka soya sai mutum ya ci. Suka ce duk wanda yake da lalura a mara, namiji ko mace, in ta yi amfani ko ya amfani da wannan, insha Allah ta'ala zai samu sauƙi.
To sai matsala ta ƙarshe. Lokaci ko? Lokaci? Tura minti na? Minti 15? Sai matsala ta ƙarshe akan abin da ya shafi hulla almusa. Hulla wasu itatuwa ne da wannan malamin ya samo su. Su kuma me amfaninsu? Suna da tasiri akan duk mutumin da kitse da tumbi. Malam, ku ba mu hulla mana da maganin ido da atriyaq. Shi kuma hulla wasu ganyayyaki ne aka samo su aka hada. Duk mutumin da yake da matsala na lalura guda huɗu a jikinsa, hulla tana warkar da shi kuma tana warwarewa da izinin Allah. Na farko, mutumin da yake da matsalar ciki, duk abin da ya ci sai ya bata masa ciki. Da mutumin da yake da ƙiba, ba wai ƙiban ne zai ragu ba, kitsen jikinsa ne zai sauka. Da mutumin da yake da matsala na cutar bawasil, ita ce cutar basir. Da mutumin da yake da matsala na ƙurha, idan har zai ɗauki waɗannan mukawwanat da ya haɗa su suka zama kulla, za ka dinga ɗauka kana tafasa shi kamar shayi kana sha. Ya ce duk wani ciwon da yake jikinka da kasala da mutuwan jiki da kitse da tumbi, namiji ne ko mace, hatta ƙananan yara waɗanda suke da ƙiba, in ana tafasa musu hulla suna sha, to insha Allah ta'ala cikin ƙanƙanin lokaci, da mutumin da yake yawan samun kasala, yawan ciwon jiki, yana yawan tafasa hulla yana sha, da izinin Allah zai samu sauƙi. To ita wannan hulla menene maganinta, kuma da wasu abubuwa aka hada aka yi amfani da su? Wasu ganyayyakin za a samu muna da su, wasu ganyayyakin kuma ba lallai ne a samu muna da su ba, amma wasu ta iya yiwa muna da su ba mu san su da yaren ba ne. Yanzu kamar misali zan mana tambaya, akwai wani ice muna da shi a ƙasar nan, amma kuma ga sunansa da Larabci. Me sunan ir'ir? Ir'ir. Banda kai mala, banda kai. Ir'ir.
Ainun ra'un, ainun ra'un.
Ainun ra'un, ainun ra'un. Ir'ir. Duk wanda ya amsa mun zan bashi motar mara biyu ko na man shafi'u, ko kuma ga liman can yayi fakin, ko in ba da naka liman. Ba a san shi ba? Da turanci sunansa Jonifer. Jonifer, spell it. J U A A J aha N A A.
Juniper.
Jonifer, Junifer, Jonifer. To ai na ji na?
Niper.
Ok, na gane. Ai ɗazu da gwari ka faɗa. Ok, da nufanci ya faɗa. Yau duk maganin da Larabawa suke haɗawa sai kowa iya haɗawa a cikinku. Dama shi Balarabe ba mugu ba ne. Duk abin da ya haɗa magani sai ya ce ga ingredient, ya haɗa kaza, makawanat kaza da kaza. Wannan shine hullatu hulla, sai sa sunansa almusa. Makawanat da ya amfani da shi na farko akwai sanamaki. Ko rubuta? Na biyu akwai babunaj.
Na uku akwai malisa, wani ganye ne za ku ji shi yana ƙanshi, za ka yanke shi kamar ganyen shayi yake amma yana da ƙanshi. Ka san shi? Akwai maramiya. Akwai za'atar. Akwai bardakush. Su ne ya haɗa suka zama wannan hullatu Musa ko hallatu Musa. Wannan yana da tasiri sosai game da mutumin da yake da matsala na rikicin ciki. Wannan the same wannan malami da ake ce masa Sheikh Ibrahimul Musa shine kuma yayi wani magani ana ce masa naqdul mushaqqal, abin da yake warware matsaloli. Wannan magani yana da tasiri sosai akan mata da suke da matsala na junnu, ko mata da suke da matsala na ainu ko sihir, ko mutumin da gidansa yake da fama da matsaloli. Amma shi naqdul mushaqqal bakhur ɗinsa ake yi, ba cinsa ake yi ba. Hayaki kuma hayaki ba a yin hayaki ka rufe kanka. Da wannan kun ga shine ma'ajum wanda ɗazu na gaya muku ku haɗa shi da wannan garin qussul hindi. Kun gan shi as-sihir wa athar, as-sihiru wa atharahu. Wannan yana da tasiri sosai da sosai akan abin da ya shafi hatta masu cutan hanta da koda yana musu tasiri, hatta masu cuta na sartan, kansa. In ka haɗa wannan combination da na faɗa na ɗazu, na ce a sa wannan ɗaya ko a sa habba ko sai a sa mene? Magarya. Yana da tasiri. Amma wannan ko na gaya muku ku haɗa ma ba za ku yi haɗawa ba. Kun san dalili? Dabino ajiwa ake busar da shi a niƙa shi, a haɗa shi da kuma zuma, zuman da aka ciro shi aka kiwata zuman da ya ci fure na ganyen magarya, furen magarya. Suna ce masa atiriyaq. Allah ya sa mu dace. A ƙarshe akwai magani na ido da nake so za a sa wa mutane waɗanda suke da matsaloli na ido. Akwai wannan magani, ya kamata shi ma ku rubuta, yana da tasiri sosai. Ana ce masa zait shamil. Zait shamil, bari ku ji abubuwan da aka haɗa shi. Akwai man zaitun, akwai man habbatu sauda, akwai man tafannuwa, akwai za'afaran, akwai miski, akwai zaitu na'ana. Wannan shine ya zama wannan zait shamil. In ka karanta Qur'ani yayi maganin aljani, in ka shafa a jiki yayi maganin ciwon jiki da ciwon buguwa na kashi, har jijiya yana magani. Allah ya sa mu dace. A cikin wajen karatun nan akwai mutumin da baya ji sosai? Baya ji sosai.
Wancan za a ba su sha ne? Wanda ka ji.
Wanne? Eh, ina abin da aka jika su waye da su sha to?
Ba wanda ba zai sha.
Bismillah. Na'am. Yana magana? Sai an zo da shi. Ba a treating absent.
A nan ba wanda ba ji sosai? Ina yake? Ba ka ji? Yana magana amma? Yanzu baya ji, muna maganan haliyan. A yanzu maganan da ake baya ji? A'a, muna maganan wanda yanzu baya ji ne, ba wanda a baya baya ji ba. Muna maganan wanda yanzu maganan da ake baya ji a kunna, amma ba wanda shekaran jiya ko da bana ji ba. Ku ba mu maganin nan a sa nan layin masu liman.
Kawo ruwan mu gani.
Ku ba mu maganin garin Coastal Hindi.
Ina ruwan kusa?
Kawo ni dan zuba da kaina, Ibrahim.
Wanda aka jika ba?
Ina ruwan? Wa ya yawa.
Ya yi yawa.
Ya yawa, ɗan rage shi a nan. Na'am, kuke a ƙara? A kawai sa ga wani ƙarami ma nan. Shi kuma sai a ba mu wayannan 'yan tsakiyan. Tai Miyar da shi.
Da hankali.
Gashi. Ta. Malam, ku taimaka mana da maganin idan nan guda uku. Ku ba su liman can. Ga su, ku ba su can. Daga nan sai ya gangaro haka. Ha, ya isa, ya isa, guda uku ne ce. Na'am. Suwaye suke da matsalan gani a cikin masallacin nan? Ibrahim, kana shugaban agaji kuma. Na'am. Ibrahim, ga na'ibi, ka fara tun daga kan a mala. An sama rana? An sama rana, mala? Na'am. To gashi. Za a ɗiga ne malam, sa ma za a yi malam, sai a sama. Je ka sa wa malam. A malam, ka zauna a can wajenka, ba damuwa. A sai daga nan za ka iya sa wa kuwa? To, kai kuma wani ya bi shi yana ba da tissue paper. A buɗe yake.
Dan ba mutum shirin nan malam.
A fara daga can, fara daga can. Eh, daga dama.
Ɗiba ya kamata ka yi, ba ba ke za ka yi.
A karka bi mana gaban aiki. A karka bi ta nan. Na'am, faddal. Ina jin ka, malam. A sama. Ibrahim, salamu alaikum. In ka sa wa mutum ya rufe ido, ga wani ka sa kuma ya buɗe idon. In aka sa rufe ido ake yi na minti 2 zuwa 3, sai a goge idon.
Ibrahim, a goge wa na'ibi, a goge wa na'ibi. A'a, ba haka ake ba, Ibrahim. Ya za ka ɗaga ido haka, kai da za ka goge kan fatan ido kuma? A'a, ba haka ake yi ba, ba haka ake yi ba. A akan Malam Shafi'u zan yi. Ba mu wani tishu ɗan matso malam. A wanda ake sa musu maganin ido su kalla su ga yadda ake yi, kowa ya tsaya ya gani. Ku kalla wajen sa maganin, idan aka ɗiga wa mutum, kun ga yanzu an sa wa malam ko? Malam, ku dakata da aikin kunnan, ku dakata. Yanzu ba gashi an sa wa malam ba? Ha, minti ɗaya, bari mu gama wannan. Ku kalla yadda ake so a goge. Ba wai ɗaga idan za a yi a goge cikin idan ba, sai ka sa wa mutum dattin wannan kuma a ido. Ku kalla ku gani, saman idan ake so a goge. Kuna gani? Yanzu ba gashi an goge ruwan idon ba, malam buɗe. Malam, me maganan ka? Za su ɗiga ma.
Tambaya na shi ne, wannan man da kace za a dinga ɗigawa a ido, yaya za a same shi?
Wani mai?
Man da kace za a dinga
Ba mai ba. Ma'u bakak al-musa, ma'ul ain shine wannan.
Shi ne wannan? Ya za a yi same shi?
Bari mu gama karatu, duk za muku bayanin yadda za a sami magunguna.
Ni da dai yadda za a yi samu wannan da sai.
Ai haƙuri. A Katsina kake ko a Daura?
A Kano nake, insha Allah.
Yawwa, kana ba a gaggawa, a hankali. Na'am. Wa alaikum salam. Masha Allah. Batun ciwon hanta. Hepatitis B, akwai hepatitis C. Hepatitis viral ɗin ne, ƙwayoyin cutar ne. Akwai waɗanda suke kariya ne da shi aka haife su, wanda ba a karɓa a jikinsu. Akwai wanda kuma shan magani ne ko wani abu Allah ya jarabe su da shi, kuma ana warkewa. ‘Ya'yan gwanda kaɗai na warkarwa da kustul hindi. Na'am. Ka fahimta? Na'am. Shine aka ce garin kustul hindi wannan jan da kuka sha, a sha da safe, a sha da yamma. Na biyu aka ce ko mutumin da zai sami 'ya'yan gwanda guda 9 ya dinga taunawa yana ci, yana warkar da shi da izinin Allah. Manufa akan irin waɗannan da'awa, hanyar da al'umma da mu nema ma kanmu mafita ƙarƙashin koyarwar Annabi Muhammad. An fahimta? Wannan shine maksudin da'awan. Nan ba masallaci ba ne? Ha? A duniya akwai inda musulmi ya wuce ya zo ya gana da ubangijinsa? To duk wanda aka ba shi fatawa da shawara akan jinya a masallaci, ya idar da sallah, ya roki Allah, ya karɓa da zuciya ɗaya, Allah ya kawo masa mafita. Ba dogaro da Allah ba ne? Ido ya canza ko bai canza ba? A wannan ba a sa yadda ya kamata ba. Malam, ba ku ya sa maganin nan ba. Wannan idon bai yi ba. Eh, bai yi ba, bai yi ba. Bai yi ba ne, yadda aka sa maganin ne bai yi ba. Wa alaikum salam.
Wanda yake tambaya kan wannan, zai iya mai da shi safe da yamma ko ya sau ɗaya ake sa?
Shi wannan magani na ido, idan mutum idonsa lafiyansa kalau, ya saka shi na kwana 3, afwan, a kai wa mata da Allah, la haula wala quwwata illa billah, ga guda ɗaya a kai musu, a kai wa mata.
Idan aka kai muku mata, za a ɗiga a ido. In aka ɗiga, sai a rufe idon na minti 2 ko 3, sai a sa toilet paper, sai a mutsuke idon a goge. Ba sharewan gazal da tozali zaki ba, sawa zaki ki mutsuke, ki tabbatar da kin fitar da ruwan idon. A goge ma wannan bawan Allah nasa. Malam, ba haka ake gogewa ba, dannawa ake a mutsuke idon sosai, a tabbata da ruwan ya fita. Ba haka ake yi ba. Ya rufe idon. Kana abu kaman kana share ciwo. To ɗayan ma, to yayi, ya buɗe, ya canza. Ha lima la'ibi ya canza, ya canza, alhamdulillah. Akwai saura? A je a goge masa, a goge masa. Na'am, shi wannan maganin ido, kuna ji, idan mutum ya sa shi na kwana 3 sai dakata. An sa yau, an sa gobe, an sa jibi, sai a dakata, sai bayan kwana 3 sai a sake sawa. Yana da tasiri sosai akan abubuwa da yawa. Yana maganin amosanin ido, yana maganin ƙaiƙayin ido, kuma yana magani na matsalar ciwon kai wanda bai jin magani, hatta masu matsalar jinnu yana yi. Kuma yana maganin cutar sinizit. Shine sinizit shine wani hancin mutum wata nama take fitowa ta toshe, sai ga mutum yana numfashi da kyar, ko hancin ka ya toshe yana budewa. Kunnen da baya ji amma mutum yana magana, kunnen da baya ji amma mutum yana magana, kunnen da baya ji amma ba kurma bane. Yanzu wata lalura ce ta sa baya ji amma yana magana. Wannan kunnen ba ta ji amma yana magana, ko ba a magana baya ji sai an zo kunnensa da ƙarfi. Kana ɗigawa aka sa yatsa, da izinin Allah zai warke. An fahimta? An fahimta? An goge idan algafata, an goge, ya canza, ya fi da, amma ko to da bai shiga ba. Duk lokacin da ka sa maganin idan, kuna ji na, ana sawa aka cire, sai kaga idan na duru-duru, idan na hazazo, maganin bai shiga ba, ko kuma wanda ya goge ma idan ya saka maka dattin tissue paper a cikin idanka. Babu yanda za a daga ido a share wannan datti ya shiga, sai idan yayi matsala. Amma idan aka ɗiga aka bari, ana ɗiga zaka ji kamar an watsa maka barkono, zaka ji idan yayi wani iri. To ka rufe idan, ka sa ka mutsuke, sannan kuma zuwa jimawa mutum zai dinga sa wannan tissue ɗin yana cire datti, har wani har kwantsa ma zaka ga ya kwanta yayi. Kuma dokansa shine ba za ka sa shi ka kwanta ba, saboda duk dattin yake fitar da shi. Idan ku ya canza ko bai canza ba? To ku yi kabbara. Wannan yana daga cikin falalan tabbatar mu'ujizar Annabi Muhammad. Yana ƙara tabbatar da mu'ujizar Annabi Muhammad. Allah bai saukar da cuta ba sai dai saukar da mene? To yanzu mun sa ran cewa duk musulmi zai warke ƙarƙashin sunnan Annabi Muhammad, kuma duk musulmi ya yarda cewa Annabi Muhammad fatawarsa za ta warkar da shi. Wannan shine matsalar da muka rasa. Mu zo mu tara 'yan uwanmu, mu ji jinyansu ba tare da mun karɓa kuɗinsu ba, mu gwada ma marar lafiya cewa cutar da kake yin nan wallahi za ka warke, domin Allah ya saukar kuma Allah zai warkar da kai. Allah ya sa mu dace. Ana gwada mun lokaci yayi. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Ku bari sai kun fito waje za ku same su. Duk wanda suke son magani, idan sun fito waje za su samu masu maganin a waje, suna jikin motarsu. In kun gama sai ku fito waje ku je ku same su.
Na'am. Alhamdulillah. Mun ji bayanai kenan daga bakin malam, Allah ta'ala ya saka masa alkhairi. Sai tambayoyi a gurguje. A tambaya ta farko mai ita na cewa, assalamu alaikum malam, Allah ya saka wa malam da alkhairi. Ya ce malam, tambaya ta su ne, malam, ka yi magana akan matsalar idanu, kuma ina daga cikin waɗanda ka samu magani a ido a Bosso Road, kuma na ji daɗi sosai. Sai dai matsala ta ita ce idan na fara kallon rubutu na daɗe, sai in fara ganin bishi-bishi, wato ba na gani.
Namiji ne ko mace?
Namiji ne. So shi ne yake neman shawara, menene zai yi?
Babu yanda za a yi kana da matsalan ido, kana shan ruwan sanyi, kana shan siga, kana shan abu mai zaƙi, ka ce da ka samu lafiya. Ko yanzu ka rage shan siga, idonka sai ya ƙara lafiya, hawaye da hazo-hazon da kake ji duk zai ragu. Babu yanda za ka tara suma a kanka ka ce kanka da idonka ba zai kaikayi ba. Saboda haka a taƙaice ya rage waɗannan abubuwa da ruwan sanyi da wannan. Kuma idan hunturu ya zo, mutum ya daina yawan sheƙa ruwa mai sanyi da safe. Allah ya sa mu dace. An amsa tambayanka ko? A waje za ku same su insha Allah.
Wannan kuma ya ce, assalamu alaikum malam. Ya ce ka yi bayani game da hepatitis B da kuma maganinta ita ce ganyen gwanda. Malam, ina iya busar da 'ya'yan gwanda saboda yana mani wuyan samu?
Dama zaɓi biyu aka bayar, aka ce ko garinsa ko kuma 'ya'yan. In 'ya'yan ne, ƙaramin cokali. In ganyen ne kuma, in ganyen ne, in 'ya'yan ne, busasshensa ƙaramin cokali. In kuma 'ya'yan ne kuma mutum zai ci guda 9, duk zai iya insha Allah. Amma a inuwa. An sama magani da? Alhamdulillah. Idan ya canza? Alhamdulillah.
Na'am, wannan na cewa assalamu alaikum malam, na ga wani bidiyo yana yawo akan matsalan ido. Malamin yana cewa za a nemo man zaitun da aloe vera, za a soya aloe vera wato a cikin man ɗin zaitun har sai ya fara ja, ya soma wato ƙonewa, sai wato a tace man ɗin sai a ɗiga a idan. Ya ce malam, menene za ka faɗi game da wannan?
Ba abin da zan ce sai dai in ce Allah ya sa a warke, Allah ya sa a dace. Duk wanda ya magana ya yi bincike ne halaye na ilimi, ba yanda za a yi a sa in kushe shi ko in ɓata shi. Abin da zan ce dai shine ba ilimi na ba ne, ban san wannan ba. Kuma duk magani in mutum ya gamsu da shi ya nutsu, ya nemi taimakon Allah. Kuma ba kyau, bai dace ba ka ji wani abu ka zo kuma kana so a ƙarfafa maka ko a kore maka wannan abun, in dai ba abu ne akan abin da ya shafi aƙida ko kake kokonto ba. In abu ka gani baka gamsu da shi ba, kawai annabi ya ce da ama yuribuka, da ama yuribuka, ka bar abin da kake kokontonsa zuwa abin da baka kokonto. Saboda haka gaskiya ni ban sani ba, kuma in abu aka ce ilimi ne da bincike ban isa in rushe shi ba. Amma ni abin da na sani na faɗi iya abin da na sani. Kuma kira da shawarin da nake shine duk lokacin da za a yi tambaya a daina ɗauko maganan wani, a yi tambaya akan abin da aka yi tambaya akan kuma wanda ya yi magana. Yanzu ni a ɗauki magana na a kai ma wani, in bai da ilimi a kai sai ya yaƙe ni. Yanzu misali maganan glaucoma da HIV, a je likitan asibiti sai ya rushe magana, kuma ya akan jahilci bai sani ba, tunda mu mun kawo dalilai. Saboda haka kuskure ne a daina. Allah ya sa mu dace.
Sai tambaya ta kusa da ƙarshe, mai ita na cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, Allah ya saka mana alkhairi kuma ya mai da ku gida lafiya. Ya ce tambaya ta ita ce, ina da ‘yar uwa wacce take fama da tsananin ciwon kan tsawon kwana 3 kenan. Sai ce Allah ya saka mana alkhairi.
Akwai wani magani da na sani na ciwon kai har da migraine. Ciwon kai in dai ba ciwon kan fashewa zai yi ba, kuma ba mutuwa zai ba. Wani malamin ya ce ko da ma ana tunanin na sihiri ne, in Allah ya yarda, in Allah ya yarda aka yi amfani da shi ana samun sauƙi. Ana samo shih. Menene a shih? Ta zargade. Kun san ta zargade? Ha? Kun san ta zargade? Me ta zargade? A kai da ka sani. Liman, me ta zargade? Ya gudu. Ba nufi a nan? Liman, me ta zargade? Da nufanci. Babu shi ne a nan ƙasa?
Akwai.
Amma sun san shi?
Eh.
An san shi? Ya yake? Ya wai shugaba akwai shi a ƙasar nan? Sun san shi?
To, kamar yadda shugaba ya ce, ta zargade bishiyarsa, don Allah je a ciro mun, a je a ciro mun gani. Ta zargade fa. Akwai ta zargade? An ce akwai shi, Nijar ɗin ma daga Algeria ake kawowa, ba su da shi.
Akwai shi, amma dai ban sani ba ko Akwai, ana sai da shi.
A je a ɗebo in gani. A ɗebo min shi bishiyan san a nan in gan shi. Idan aka samo ta zargade, shugaba, yana da mahimmanci akan iyalanku wannan. In dai ciwon kai ne na mace ko glaucoma, in aka samo ta zargade sai a jiƙa ruwan. Idan ruwan ya jiƙa, kawai a ɗebi ruwan ta dinga jiƙa kanta tana wankewa. In kuma bata iya haka ba, da samo ta zargade, ganyen lalle, ganyen magarya, a dafa shi da tafannuwa, ta tsefa kanta wanke. In ta yi na kwana 3, ta yi da safe da yamma na kwana 3, in Allah ya da duk ciwon kan da take ji an warke.
Kalasko yake magana shi ma.
Na?
Kalasko yake magana.
Yawwa.
Wata gargaza akwai shi aka ana samun shi.
Ta zargade dai su ma kansu Algeria suke zuwa su.
Dan shi gare shi.
Allah ya sa mu dace.
Wannan ta ce malam, tana son a ambata mata sunan maganin da ke cikin kwalba.
Maganin kala uku ne: akwai arridaf, akwai attiryaq. Attiryaq shine aka hada shi da dabino ajuwa. Arridaf shine na gwada muku ana hada garin qustul hindi da garin ganyen magarya da garin habatus sauda da zuma. Wallahu alam.
Na'am, masu buƙatar maganin ciwon ido za su iya samun masu magani, suna nan a waje yanzu haka. Na'am, wajen mota ga sana a waje insha Allah. Wannan tana cewa assalamu alaikum malam, jariri ya ce ba ta jin daɗi, wato daɗin bacci, idan ta yi bacci sai ta farka a farkici da daddare.
Ba za mu ce miki dai aljani ba ne. Na farko yunwa, ƙarancin ruwan nono, in ruwan nonon bai da kyau, jinjiri bai samu ya ishe shi ba, yana sa yunwa na sa jinjiri firgita da razana. So da haka a je asibiti a fara tabbatar da menene dalili. Ruwan nonon ki na da kyau, baki da ciwon sanyi a jikinki, yaron akwai cikakken lafiya, in an yi wannan clear. In kuma wani matsala ya furo, a samu ruwan Zamzam a karanta Qur'ani, amma sai an je asibiti kafin a bi wannan mataki. Domin mata da yawa suna da ƙarancin ruwan nono, yaran kuma suna yawan kuka saboda ruwan nono bai ishan su, kuma suna yawan kashi. Saboda haka jinjiri idan ya kasance da yunwa a jikinsa, dole dinga firgita yana razana. Ba za a ce gaskiya aljani ba kai tsaye.
Wannan yana cewa assalamu alaikum malam, mace ce ke fama da matsalar mafarki tsawon shekara 3, ta sha magunguna da kuma ko an mata karatu ba ta samun canji.
Na farko ta duba ɗakinta da gidanta, babu wasu abu wanda ya kasance wanda shari'a bayi so, ko yawan kalle-kalle ko hotuna ko fina-finai, dole sai ta kiyaye wannan. Na biyu kuma tana kwanciya da alwala. Idan akwai waɗannan to sai a samu ganyen magarya da albasa da gishiri da kanwa, sai a zuba ruwa, ta sa hannunta a ciki a mata ruƙe. In aka yi ruƙuya sai ta yi bismillah, ta sha ruwan, ta yi wanka da shi. Sai a ɗebi ruwan a watsa a dukkan sassa na cikin ɗakin, a yi kwana 3 ana yi, insha Allah ta'ala za ta samu bacci. Allah ya samu dace.
Wannan na cewa assalamu alaikum, ga wanda ya yi bayan gida, in ya gama sai mazi ya fito masa, in ya gama tsaftace kansa sai maransa ya fara masa ciwo sosai.
Wannan alama ne da ya kawo na ciwon sanyi ne a jikinsa. Wancan abin da muka yi bayani shi ya kamata ya je ya yi. Kankana na ₦100, tafannuwa guda ɗaya, tsamiya guda huɗu, fiye wata guda huɗu, a tafasa shi, a sha da safe, a sha da rana, a sha da yamma. Allah da zai warke. Allah ya samu dace.
Na'am, sai tambaya ta ƙarshe, mai ita na cewa mutum ne idan ya tashi da safe jikinsa zai yi weak, sa'an nan ƙafafuwarsa kuma suna yin weak.
Kasala da mutuwan jiki abubuwa da yawa suna haifarwa. Cutan uric acid yana haifarwa, diabetes yana haifarwa, hawan jini yana haifarwa. To yanzu ba da iya gane haka ba sai ya samu likita. In ya masa bayani, mu kuma ko ta waya sai mu ce nemi kaza ya sha kaza. Allah ya sa mu dace.
Tambayoyin sun ƙare kenan, sai sanarwa da.